Misali, ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Da zarar an ce la ilaha illallah, ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya, kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su?
100%, saboda ai ina jin daɗin haɗuwa da su 100%, saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai, saboda me? Saboda ana za a ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Alhaji, kuma kai ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Alhaji. Wannan abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka, sai an yi masa addu'a, ba ma ni ba. Kaga ina jin daɗin wannan abun 100%.
Ka ce kai dai ba za ka wulaƙanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce la ga wani, za ka ba su lokacin ka 100% kenan?
In Allah ya yarda.
To Allah ya ƙara mana masoya, ya shige gaba, ya yi jagora. Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes, ya iya acting ɗin?
Wani abu da zan musu?
Eh.
Ni da fuskata?
Eh. Assalamu alaikum masu kallon mu, ga jarumin mu, saƙonni da kuke tutturowa, saƙo gaba ɗaya yana zuwa gare shi. Ya ce to bari a bidiyo a sanarwa da masu kallo da saurare yana tare da ku, sannan duk fatan alkhairin da aka yi masa yana ji kuma yana jin daɗi, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu masu kallon wannan tasha tamu ta DZ Hausa TV. Ina godiya 100% wacce ba ta misaltu ba, saboda ina jin saƙonninku kuma ina gani. Gaskiya na gode sosai da sosai saboda ina ganin saƙonnin da kuke turo min, addu'a da kuke yi wa mahaifina, sannan kuma ni ma ake yi min. To ina nan tare da ku in Allah ya yarda, kuma ina tare da ku, ina muku fatan alkhairi. Na gode sosai da sosai. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu Hannafi, saƙonnin da kaga ana tura maka, ya ka ji a ranka da ka gani wannan ya ce yana ma fatan alkhairi, wannan ya ce kuna kama da marigayi, wannan ya ce muryar ku iri ɗaya da marigayi, wannan ya ce kowa dai da abin da suke cewa, musamman garin Saudiyya da Nijar da ƙasa tamu Najeriya da Ghana da Ethiopia da London da America, duk sun turo saƙonni sosai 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 a kanka. To yanzu me za ka ce da saƙonnin da ka ce kana musu fatan alkhairi, amma ya ka ji a ranka yayin da aka tutturo waɗannan saƙonnin kake karantawa, wane farin ciki ka ji a ranka?
Gaskiya farin cikin da na ji gaskiya ba zai misaltu ba, saboda na ji daɗi ne yadda ba zan iya misalta shi a zuciyata ba. Daɗin da na ji shine na ga saƙon an yi wa mahaifina addu'a, ni kuma in dai za a ga abu nawa to sai an ce Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifinka. To ni kuma wannan abu yana faranta min rai sosai da sosai, kuma in ga an yi min fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba da sa'a da nasara. To wannan abun ba ƙaramin faranta min rai yake ba, kuma kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya shige mana gaba akan al'amuran. Na gode, na gode sosai da sosai. Wa kuma na manta, amma kada ku manta fa. Muna nan, ina nan ina daɗa gaya muku fim ɗin nan namu, fim ɗin nan namu mai take Gidan Dambe yana nan zai fito, kuma ina son sanar da ku muna tare da jarumai. Bari ku ji, muna tare da Abale, muna tare da su Tijjani Asasi, Kana Bara kenan, na cikin shirin A Duniya. Sannan muna tare da su Aisha Humaira, muna tare da su Ummi Ibro, za ku ji ana ce mata Ummi Ibro ta cikin Kwana 90 ɗin nan. Duk muna nan tare da su. Muna nan tare da su, fim ne na rana aka shirya mana, in Allah ya yarda an kusa a fara saka shi. Daraktan mu, babban darakta kenan, Ilyas Abdulmumin Tantiri ba, da shi da mabiyinsa Aminu S. Bono, su ma kuma ne musu fatan alkhairi a koda yaushe. Yawwa, na gode. Yawwa, kai. Ai na ji daɗin kasancewa da na yi a cikin wannan shiri namu mai take Gidan Dambe. Saboda duk muna tare da su Baba Ari, dama fim ne aka yi shi kamar irin na mahaifinmu aka ce, kuma sai aka saka ni a matsayin shi. Eh, yanzu dai kan na cika ku da wani surutu. Zai fito in Allah ya yarda nan da ba daɗewa ba, ba fa da jimawa ba fa, ba wani lokaci za a ja ba, za ku gan shi zai fito kuma za ku gani. Nan za ku tantance, nan za ku gane. Na gode.
Ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan Sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, rikici a So.
Kawai na bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
Ko da kuka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassa, to ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan.
Mafarki,